Wallahi tallahi na yi mamaki. Tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa abin da ya bani mamaki da al'ajabi irin wannan ba. Ni a uba nake ɗaukaka, ɗaya nake ɗaukaka da mahaifina, kuma mahaifinmu ya nuna mana, ya gaya mana cewa in dai muna son albarka mu bi ka. Ashe kai ba Allah kake jin tsoro ba, kai ba baka ba Allah ba.
Wai abin me yake faruwa ne wai?
Ya menene?
Me ya faru?
Zan manta wannan ranar? Mahaifina ranar da za a binne shi rana aka tafi da ni police station, kuma kana kallo? Hasali kai ka shirya?
Ni!
Wane ne?
Ni!
Wane ne? Eh, kai. Motar ma ashe kai ka sa a bani motar, kuma da aka bani motar ka tura wanda ya ba da motar ka je ka karɓo, kuma aka ce a zo a tuhume ni don buƙatar ka ta biya. Allah ba zai biya ma buƙatar ka ba, baba.
Kai!
Bi izinin lahi ta'ala.
Habib, tsaya kai wai.
Ni ka cika ni.
Abun hata kai mu ga haka?
Kuma duk mutumin da bai ga girman Allah ba, wallahi duk mulkinsa, wallahi wallahi ba zan bi shi ba. Duk ƙarfinsa wallahi.
Wai duk wannan maganganu da kake gaya mu, wai waye ya gaya maka wannan magana ne wa? Wannan kutun gwila waye ya kitsa ta?
Hukuma ce ta yi bincike ta gano.
Yanzu kai aurenka idan ya zo kana waɗannan maganganu, wane ne waliyin naka to?
Mai unguwa ne zai ɗauran aure ko hukuma. Kuma kai ba waliyina ba ne ba. Allah zai kawo wanda zai agaza mun. Kuma ba kai za ka riƙe mu ba, Allah ne zai riƙe mu.
Ka ce saje suka bincika suka ce ni ne.
Zan je ko ɗan hizba za su ɗaura mun aure, da ma zaman abin da suke kenan. Malam Daurawa yana nan, abin da yake kenan a taimaki addini. Yawwa. Je su bazan layi, Allah zai shige mun gaba.
Saje bai yi ba wallahi.